أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أصبحنا وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da 'yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin halka ta 8 a cikin wannan shiri namu na Tibbun Nabawi. Kuma kamar yadda aka ji 'yan uwa, wato a shirye-shiryenmu da suka gabata mun taho, wato muna tattauna hanyoyi na magani, muna tattauna hanyoyi na waraka wanda annabi mu mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wato ya ɗora mu a kan shi. Tunda an sani cewa wato alaƙa tsakanin ciwo da addini alaƙa ce mai ƙarfi ƙwaran gaske. Alaƙa tsakanin wato waraka da harkar ibada alaƙa ce mai ƙarfi ƙwaran gaske. Shi ya sanya manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ya hani akan waɗansu ɗabi'u da waɗansu al'adu na neman lafiya, to musulunci ya tanaji wato kwatankwacinsu ko fiye da su a wajen zamowa mafita ga musulmi. An sani wato al'ada irin ta zuwa wajen bokaye, al'ada irin ta zuwa wajen 'yan duba, al'ada irin ta zuwa wajen 'yan bori, duka kafirci ne, yana ɗauraye ya wanke imani da addinin mutum. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, man ata kahinan aw munajjaman aw arrafan wa saddaqahu fi ma yaqulu faqad kafar. Wanda ya tafi wajen boka ko ɗan bori ko mai bada labarin gaibi ko kuma wani mai duba kuma ya gaskata shi a cikin abin da yake faɗa, wannan mutumin ya kafurta. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana ƙarara zuwa wajen irin waɗannan mutane don neman magani wato haramtacciyar hanya ce, musamman irin cututtukan da aka je asibiti aka yi bakin ƙoƙari ga masana ba a gane ba, ciwo ya tafi sai tunani kuma ya fara karkata zuwa waɗansu ɓangarora, a ce ko kaza ko dai kaza ko kaza, irin wannan cirotan da za ka iya ganin an kasa fahimtar su, ko kuwa cirotan da suka zo da wani yanayi da wani abin za a iya fahimtar cewa wannan cirota sun hada da aljanu, ko a ce cirota ne irin na iska, ko a ce ciwo ne irin na sihiri, ko a ce ciwo ne irin na sammu, ko a ce ciwo ne irin na baki. To duka wannan abubuwa musulunci na da masaniya a kansu. Sihiri dai an sani, an ambaci kalmar sihiri, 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 sihiri a cikin Alkur'ani har sau 49. Ta zo har sau 49 a cikin Alkur'ani. Wato abu ne wanda shari'a ta san da shi. Haka na al'amarin baki da wani lokaci zai dame mutum a yi ta gaganiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, al'ainu haqqun, law kana shay'an sabiqul qadar la sabaqathu al'ain. Wato kandun baka gaskiya ne, wato baki a yau mutum baki ya kama shi ya yi tasiri gare shi gaskiya ne. Da akwai wani abu wanda ke iya rigon kadara ga rayuwar ɗan adam, a samu wani abu ya riga kadara ga rayuwar ɗan adam, da ya zama wannan abun baki ne ya riga kadarar. Da za a samu wani abun da zai riga kadara ga rayuwar ɗan adam, to da baki zai iya rigan kadaran. Da sauran abubuwan za mu zo a yi ta fake-fake in sun kama, ko dai mutum ya ta ɓoye-ɓoyen abin, an tafi asibiti ba a dace ba, ko kuma mutum wato ya buge in baya da addini a wajen bokaye da masu sihiri da 'yan duba, imanin shi kuma ya bare a can, ya dawo babu imani. To abubuwan da aka rasa makama a kansu, 'yan uwa musulmi, abubuwan da aka rasa makama a kansu, to addu'a tsantsagwaranta makama ce. Addu'a ga al'amarin da aka rasa wato magani a kan shi makama ce mai ƙarfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da yin addu'a a cikin kowace irin damuwa, kuma ya zama wajibi ne ga musulmi ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da roƙo ga abin da ya shige masa Duhu ga abin da wato ya zama yana neman ya gagare shi. Allah subhanahu wa ta'ala wato ya kira bayi da lalle su roƙe shi, kuma roƙon in ana roƙon shi wato yana amsawa, kuma haka yake so subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, malicinku ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Haƙiƙa waɗannan da suke yin girman kai a cikin roƙona za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙantattu, suna ƙasƙantattu. Kenan wato wanda baya roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah fushi yake da shi. Addu'a'u huwal ibada, wato abin da ke addu'a shine wato tsantsagwaron bauta ma Allah. Wato shi addu'a ma shine wato mahdul ibada, shine tsantsagwaron abin da ake ce ma ibada ta Allah subhanahu wata'ala. A wata aya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina sun tambaye ka game da ni ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce masu inni qaribun, ina kusa, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira duk sadda ya kira ni, falyastajibu li, lalle su nemi amsawa ta, su kira ni su kuma nemi in amsa masu, lalle ina amsawa. Wata aya Allah subhanahu wataala cewa wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ashe Allah bai baku duk abin da kuka roƙe shi ba? Ashe Allah bai ba bayi dukkan abin da suka roƙe shi ba? Haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya ba bayi dukkan abin da suka roƙe shi. Balma in bawa ya roƙi Allah subhanahu wataala wani abu ya ga an yi jinkiri ba amsa mashi ba, to ya sani cewa wato Allah ta'ala na akara abin ne zuwa lokacin da ya ga ya dace da shi a yi masa. Wani mai waƙa ko wani mai wa'azi na cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjab. Kar ka roƙi ɗan adam, wani abokin halitta, wata buƙata, ka roƙi wannan wanda ko 12 dare ta yi, ko ƙarfe 2 dare ta yi, ko ƙarfe 3, ba a rufe ƙofofin shi. Allahu yaghdibu in tarakta su'alahu, Allah na hushi idan ka bar roƙon shi. Wa bunayya adama hina yus'alu yaghdibu, amma ɗan adam sadda ake matsa mai da roƙo, ake matsa mai da roƙo sannan yake fushi. Don haka daga cikin sifofin Allah subhanahu ta'ala yana son a roƙe shi a cikin duk abin da bawa ya zamo ya zama shiga garabadau. Balma Allah na kawo jarabawa ga bayi ne saboda ya ji ta bakinsu. La yazalu bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi min khadi'atin. Jarabawa ba ta gushewa ga bawa akan kanshi, akan dukiyar shi, akan iyalan shi, har sai ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala bai da wani zunubi an gafarta masa. Ashaddu balan ila Allah al-anbiya thumma al-amsal fal amsal hatta yubtala ar-rajul bi qadri imani. Wanda Allah ya matsa musu a cikin jarabawa su ne annabawa, sannan masu biye musu a wajen imani, sannan kutankucin su a wajen imani. Haka dai Allah ke jarabta bayi gwargwadon imanin su da Allah. Ashe ma imanin ke sa jarabawa, ashe ma imanin ne ke sa jarabawa. Kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idza ahabba Allahu abda nibtalahu liyasma'a tadarru'a. Idan Allah na son bawa sai ya jaraba shi don ya ji me zai ce. Da aka yi uwa musulmi, wato Allah na son mu kira shi, yana son mu roƙe shi. Don haka ne ma lokaci yakan wato ƙaddara mana shiga wani hali na ƙaƙani kayi, wanda wannan halin idan bawa ya tafi gabas, ya tafi yamma, ya je kudu, ya je arewa, bai samu mafita ba, to sai ya dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala da wata irin dawowa ta yaƙini, da wata irin dawowa ta yadda, da dawowa irin ta la malja'a wa la manja minka illa ilayka ya Allah, la malja'a wa la manja minka illa ilayka ya Allah. Na tafi gabas, na tafi yamma, na je kudu, na je arewa, ba da wata mafita da zan bi in samu mafita daga wannan ciwo, daga wannan lalura, ya Allah sai wajenka. Shi yasa wacan wato addu'a da manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya tabbatar mana, Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd wa ilaykal mushtaka wa antal musta'an wa bikal mustaghath wa alayka tukulan wala hawla wala quwwata illa bik. Allahumma lakal hamd, ya Allah godiya ta tabbata gare ka.
Wa ilaikal mushtaka, kuma dukkan koke-koken bawa gare ka ake kai shi, ko kuma dukkan koke-koken bayi gare ka ake kai shi. Wa antal musta'an, Allah kai ne mai taimako a cikin duk wani hali na rudu, duk wani hali na tsanani, duk wani hali na ba gaba ba baya, Allah kai ne mai taimakawa. Wa alaika tukulan, kuma haƙiƙanin dogaro, dogaro irin na sosai. Akwai attawakkul, akwai attawakul, akwai attukulan. Wato attawakkul dogaro ga Allah na sosai, attawakul dogaran rashin dogaro. To attukulanu shine dogaran da ya Allah, na je gabas, na je yamma, na je kudu, na je arewa, na je wajen sarki, na je wajen alƙali, na je wajen ina, na je wajen baba, na je wajen kowa, ban samu mahita ba. Allah na dai dawo, ba dai wurin zuwa sai wajenka. Allah ka tsaya mana cikin abin nan da ya dame ni. Don haka idan ya ambaci Allah da wannan sufar, sai Allah subhanahu ta'ala sai ya huskance shi, sai ya karɓa mashi. Kuma dama can don yana son ya ji ta bakin shi ne, don yana jin daɗin yawun bayi su roƙe shi ne. Allahu samad, Allah abin nihi da bukatu, shi yasa ya kawo wannan jarabawar. Don insha Allah ta'ala za mu tsaya daidai wannan gabar, sai mun dawo hutun rabin lokaci mun dora daga inda muka tashi. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.